Assalamu alaikum, barkanmu da safiyar Talata. Kamar kullum ni Dina Balkis Mu'azu tare da abokin aiki na ɗan Tala.
Nasiru Sani.
Bai yarda da sunan shi ba. Yau safiyar Talata kamar kullum za mu je muku filinmu na Marina, inda za mu ɗauko muku takaitaccen tarihin Marina.
Ai sai ki ɗan ƙara musu ɗan haske inda za a ba ku labari ina aka soma, waye soma.
To ai duk kirarin ka nan zai tsaya, saboda ba da lokacin da 'yan kallo suka gama kallon inda Marina ta fito, ni za su taɓa muwa, saboda ni ba daga baya ba inda muka fito.
Ni dai da na ban kaɗo muku za a tafa wannan gani.
To mu je zuwa, za mu gansu, za su mana alƙalanci.
To masu kallo, alƙalanci dai ya rage gare ku.
Wanda ya ƙirƙiri wannan waje wani kakanmu ne, ana kiransa Malam Muhammad Dabosa, kakana na takwas kenan. Ana kiransa Malam Muhammad Dabosa, mutumin asalinsa mutumin Katsina ne. Shine fara samar da wurin rini a duniya ma gaba ɗaya. A nan wajen ya samu tsawon kimanin shekara 800. Da asali kafin zuwan Larabawa ƙasar Hausa muna yin amfani da babbar tukunya haka, tukunya ta ƙasa ko ƙwarya. Da ita muke haɗa wannan sinadarin na rini muke amfani da ita. To a lokacin gaskiya wannan ruwan baya ɗaukar tsawon lokuta da dama sai lalace. Amma zuwan su kansu Larabawa da suka zo sai suka ce to ga idea ɗin da za a ringa yin rami, a wata fasaha da za a ringa yin ramin da za a zo in an zuba wannan solution ɗin, wannan sinadarin zai ɗau wata 12, shekara guda kenan bai lalace ba. To wannan idea da suka bayar sai ake yin rami tsawon mita daga mita 1 zuwa mita 6. Wannan mita 6 shi yake ɗaukan wata 12 ana amfani da wannan ruwa. Riba wannan masana'anta a tarihin ƙasar Hausa abubuwa ne masu muhimmanci kuma abubuwa ne da yawa. Na farko, ta inda za mu fara irga ribar wannan masana'anta tamu a ƙasar Hausa. Wannan masana'anta ita ta ba wa Kano title ɗin da ake kiranta da shi, sunan da ake kiranta da shi cibiyar kasuwanci. Yaro ko da mai ka zo an fika. To wannan masana'anta duk duniya an riga an san cewar mu kaɗai ne muke canja fari zuwa baki, mu kaɗai ne muke canja fari zuwa shuɗi, mu kaɗai ne muke canja fari zuwa bulu, mu kaɗai ne muke canja fari zuwa kaloli da dama. In za a yi biki da wannan kayayyakin gurin ake wannan bikin, na aure ne, na sarauta ne, biki ne na al'ada na gargajiya, duk da wannan kayayyakin da muke rinawa a nan da su ake wannan bikin. Kamar kama ga ɗan bara soso da saƙi da tsamiya, da wa'annan ake riga ake amfani da su ake yin wannan bukukuwa na shekara da na aure da kuma nan ɗin sarauta. A wannan lokutan wa'annan kayayyakin namu suna da tasiri, kamar irin su rawani. Idan za a sarauta dole sai da rawani, to kuma rawani ba za a iya samar da rawani dole sai ana. Yayin da aka samu ainihin auduga aka je aka saƙa ta, to nan za a kawo ta a canja ta daga wannan farin sai ta koma baƙin nan mai duhu. In ta koma wannan baƙin nan mai duhu, bayan an rina ta za a zo kuma a ɗauke ta a kai ta mabuga. Kamar wancan inda kake jin ƙaran nan ita ce mabuga, nan za a je a buga shi sai ya yi ƙyalli kamar gilas. To haka za a zo yayin naɗin sarauta nan za a zo shi ainihin sarkin da za a naɗa shi za a ringa naɗa wannan rawanin tsawon yadi 15. Haka za a naɗa mai shi a kansa, sannan kuma a zo a yi bukukuwa da shagali na bikin sarauta da irin wannan kayayyakin namu. To, riba wannan masana'anta a tarihin ƙasar Hausa abubuwa ne masu mahimmanci masu yawa. Na farko, ƙasar Hausa tun kafin wani mutum ya fara shigo ta, zo ta, saboda wani abu da take da shi, wani abun da yake kawo baki. Ko da lokacin da mu muke samun labari wajen kakanninmu da iyayenmu cewar ƙasar Hausa bata samu asali ba sai da baƙi suka fara shigowarta na West Africa.
Da kuma ɓangaren Maghrib, ɓangaren su Egypt, su Sudan, su wannan ƙasashen dai masu Morocco. Wannan zuwan da suke yi shi ya tabbatarwa da Kano cibiyar kasuwanci. Eh, gaskiya ne. Mun yi watsi da al'adarmu da kuma gargajiyarmu, wanda kuma duk ƙasashen da suka ci gaba wannan abin suke riƙewa da muhimmanci. Har kaga an killace wannan gurin, sai wani musamman baƙo na babban baƙo ake iya kaiwa wannan gurin ya je ya gani, saboda me? Sun riƙe al'adarsu da muhimmanci da kuma tarihin ƙasarsu. Tabbas gaskiya ne. Wannan masana'anta tabbas dab take da ta durƙushe a manta ma da tarihinta. Saboda wannan gurin da ka gani ba shi kaɗai ba ne a Kano. Akwai gurare da dama wanda branches ne na nan gurin, ɓangarori ne irin na nan gurin. Akwai a Zage, akwai a Ƙwalwa, akwai a Daganda, akwai a kan Karofi, Yakasai. Duk an mai da su gidajen manyan mutane, an mai da su makarantu, an toshe wannan hanyoyi na tarihi. Wannan ɗin ma abin da ya sa ta yi tsauri, ta zamanto cewar yayin da aka zo aka ce za a kawo wata buƙata ba irin wannan ɗin ba, za a ji kunya a duniya. Kamar yadda baƙi suke shigowa ko suka san tarihin gurin tsawon shekara 800. Har misali ma ga sarauniyar Ingila ta zo Najeriya, tana zuwa tana sauka a wannan airport ta Murtala Muhammad, ba inda ta zarce sai nan wajen. Ta zo ta ga wannan guri namu, ta ji tarihinsa, kuma ta ga yadda ake gudanar da harkokin gurin nan, abin ya burge ta sosai. Tun da ta gama ma duba irin wannan sana'o'in namu, ba inda ta zarce sai wajen iyayenmu da kakanninmu. Ta je ta ga yadda suke yin design, suke yin wannan ɗaurin na ɗan bara soso, wanda za a ga an sa zare an ɗaure shi, an tamke, an zo kuma an tsoma shi a cikin wannan ruwan. Sannan inda aka ɗaure fari ne, wannan kala ba ta taɓa wannan wajen ba. Kuma irin design kala-kala ana iya fitar da shi ta wannan hanyar. To ba wani abu ne janyo wannan abun ba, illa riƙe al'adarmu da tarihinmu. Yayin da aka ce yau wurin nan ya durƙushe, to ya taɓa duniya gabaki ɗaya. Kuma yayin da aka ce wajen nan ya bunƙasa, to ya bunƙasa duniyar ma gabaki ɗayanta. Saboda duk abin da aka ce an fara yin sa a duniya, babu wani waje da aka je aka taɓa samun sa a duniya sai a nan. To ai kaga yayin da aka ce babu wajen nan, to ai kuma duniya ma gaba ɗayan ta zamanto cewar ba ta inganta abubuwan da jama'ar ta suka zo suka samu a wannan lokacin. Saboda su wayancan mutane ba sakaci suka yi ba, har da suka samar da wannan abu. Tunani ne mai kyau ya ba su cewar ya za a yi su samar da abin da babu shi, kuma suka samar. Kuma yanzu mu mun zo mun yi watsi da abin ya lalace, ai kaga ya taɓa gaba ɗayan rayuwar duniyar ma, ba ma mu kawai ba. To da wannan muke roƙon gwamnati da cewar ta ƙara jajircewa, duk abin da aka san cewa yana da tarihi, to ta riƙe wannan abin da hannu biyu, ta tabbatar da cewar wannan abin ba za wani ya zo daga wani waje ya zo mata gori ba.
To jama'a, da fatan an ilmanta da wannan shiri da aka gani na Marina da muka yi tattaki har zuwa Marina ta Ƙofar Mata, inda kuka ga yadda ake rini kuma aka ba ku bayani kan yadda aka soma, wadda ya soma da kuma yadda harka take a wannan guri. To Dina, na ga bakin ki na motsi.
Yadda ka ce wanda ya soma, eh, jinjina 'yan uwa Katsinawa don ku kuka fara rini.
To, Katsinawa ku kuka fara rini, amma a jihar Kano.
Wajen ku aka gani aka koya. A'a.
To masu sauraro, kada a shagala, shirinmu na gaba yanzu zai shigo muku kamar yadda yake kuma aka saba. Aisha Bafulatanar Bauchi na ɗauke da shirinta na zamantakewa.
Jama'a masu kallon mu, barkamu da warhaka, kuma barkanku da kasancewa a cikin shirin nan namu na zamantakewa. Shirin da kan zo muku kai tsaye daga gidan talabijin ɗin Arewa 24, kuma shirin da ke tattaunawa da matasa, samari da kuma 'yan mata da ma dai manya-manyan iyayenmu mata da maza akan yadda za a kawo maslaha kuma a ji daɗin zamantakewa tsakanin al'umma gaba ɗaya. Kamar kullum, shirin namu yana tare da manya-manyan baƙi. A yau muna tare da Malam Salisu T. Balarabe, wanda aka fi sani da Bozi, da kuma bakwar mu ta kullum, Hajiya Aisha Ibrahim Isa. Hajiya, barkanki da shigowa wannan fili.
Assalamu alaikum.
To masu saura masu kallon mu, kamar kullum dai yau za mu tattauna ne, maudu'in mu na yau shine za mu tattauna akan yaudara. Mecece yaudara, ko kuma in ce menene yaudara? Malama Aisha, bari mu fara da ke, ke ce ta kusa da ni. In aka ce yaudara kam, me ake nufi da yaudara ne?
To, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Wa alaikum salam.
Idan aka ce yaudara, ina ganin kamar abu ne wanda yake mara daɗi na saɓawa wanda kuka yi alkawari da shi, ko kuma cin amana ko ha'intarsa ko yi masa butulci. Misali, idan an ce yaudara, akan kawo yaudara tsakanin saurayi da budurwa. To shine kamar saurayi ya wa budurwa alkawarin zai aure ta ko kuma yana son ta, suna cikin soyayya, shi kuma ya dawo ya mata butulci ya ce baya son ta ko irin haka. Ko kuma ita budurwar ta masa alkawarin tana son sa, ya riga ya sakankance, a gefe kuma tana da wanda za ta aura.
Take so.
Idan ta masa irin wannan yaudarar, yakan ji ba daɗi. Akwai kuma yaudarar da ake yin ta tsakanin mutum da mutum wanda zaka ga an amince maka, ka zo ka yi ha'inci, shi ma wannan yaudara ce.
Eh, gaskiya. To Malam Salisu.
Eh to, na goyi bayan abin da Hajiya ta faɗa 100%. Kawai ɗan tsokacin da zan ƙara a kai shine mu mafi yawanci mutane yanzu idan an yi magana yaudara, abin da ake kawowa kawai tsakanin saurayi da budurwa. Kalmar ta fi tasiri akan tsakanin saurayi da budurwa. To wani misali da zan bayar akan maganar yaudara, inda mutane za su fuskanci menene yaudara. Misali, ko labarin da mutane sukan ji ana cewa damfara, irin 419, kusan kamar yaudara ce ita ma.
Eh, gaskiya.
Za ka zo ka nuna wa mutum cewa ga zahirin abu, amma a zahiri ba hakan bane ba.
Ba haka yake ba.
To hakan in ka juya abin kamar yadda shi ta ɓangaren alaƙa tsakanin namiji da mace ko saurayi da budurwa, to kusan abin ɗaya ne. Na saurayi zai tunkari budurwa da maganar kamar ya ga ta mishi, yana son ya aure ta. To amma zai ji mata da wata siffa ta daban, maybe ta iya ya nuna kanshi a mazaunin mutum mai abin hannu, wanda kuma a zahiri ba hakan bane ba.
Ba haka ɗin bane.
Ko kuma a'a, ta iya yiwuwa ya nuna mata cewa ya tabbas zai aure ta, amma ta dan bashi lokaci, akwai abubuwan da yake son ya kammala.
Zai yi tunani.
To kuma tsawon wannan lokacin za a ɗauka ɓata, daga ƙarshe sai kuma ya koma ya je auri wata ba ita ba, batun ya sa ta ɓata lokacinsa. Duk wannan nau'i ne na yaudara. So abin da Hajiya ta faɗa haka yake a zahiri.
To Malama Aisha, bari in dawo gare ki. Shin yaudaran nan kan mace ce ko namiji? Ko kuma in ce, saboda wata ta taɓa tambaya na gaskiya kusan haka, na ce mata gaskiya ni ba ƙwararriya ba ne a wannan fannin. Wai tsakanin mata da maza wane ne ya fi yaudara?
Eh to, mutane da yawa da masana ana ta tattauna akan wa ya fi yaudara, don akwai littafi na matsalolin ma'aurata. A ƙarshe da na gama na ce wa ya fi yaudara, a aiko min da takarda akan wanda ya fi yaudara, mazan ne ko matan. To an ta kawo min takarda, in mazan suka faɗi tasu hujjar zaka tabbatar cewar haka ne, mata sun fi yaudara.
Haka ɗin.
In mata suka kawo nasu hujjar zaka tabbatar maza sun fi yaudara. Har yanzu dai ba za a ce specific ga inda ya fi yaudara ba, amma a yanda ni nake kallon abin, ina ganin maza su ne suka fi ƙwarewa a yaudara, musamman maza na wannan zamanin. Ba babba ba yaro, zaki ga kowa ya ƙware a yaudara. In dai an ga yarinya, to ba za a zo mata da siffar gaskiya da gaskiya ba. Sai an zo, in za a zo sai an yi wanka, an fesa turare. Wani ma ba zai tashi fesa turaren ba sai ya zo ƙofar gidansu, wai ƙanshin ya kai mata kafin ta fito. A san waye ya zo.
To ka ji wani salo kenan.
Eh, to.
Kaga salon yaudara ne wannan. Sannan idan ya zo ba zai faɗi gaskiyar shi ba, ya dinga ƙullo zantuttuka kala kala, ina son ki, duk duniya ba sama da ke, kaza kaza. Idan ya gama mata ya koma gurin wata, zai kuma ce a duk duniya ba ni da kamar ki, ke nake so. Haka zai yi, sai kaga saurayi guda ɗaya ya haɗa 'yan mata guda 10 yana yaudarar su a lokaci ɗaya, kuma kowace ta riga ta saddaka wa zuciyarta ita yake so, ita zai aura.
Ta sakankance.
Ta sakankance. Sai daga baya idan duka kila a 10 nan ba zai auri ɗaya ba, wadda zai aura daban take. Kaga 10 nan duk ya cusa musu Sun ji ɗaci za su ce dama namiji mayaudari ne. Amma mace akan same ta da iya riƙe soyayyar mutum ɗaya. Idan mace ta samu wanda take so, tana iya riƙe soyayyar mutum ɗayan nan har a kai inda za a kai a cikin zamantakewa.
Eh.
Amma namiji gaskiya ko da mai aure ne ko mata huɗu gare shi, yana buƙatar ƙarin soyayya kuma yana yin soyayya, kuma yaudara ce wannan soyayyar da yake yi tunda
Eh, gaskiya ne.
To amma Hajiya, tun ɗazu na ƙauna ki bani dama in tofa albarkacin baki da.
ba gaskiya ba ne.
Wataƙila ta iya fahimta ku ce ku mata haka, kuma da yake kuna da son kanku, kusan duk abin da yake ya samo sila daga ku ba kasafai kuke faɗansa ba. Kalmar yaudara ba karanta Hausa ne ba dai, amma ni a yanda nake jin tana yawo a kunne na ta fi kama da kalmar mace. Dan misali a azanci na magana, ke marubuciya ce, za a ce yaudara ne ko yaudara ce, kin san yaudara ce ta fi zama akan a ce yaudara ne. So saboda haka kalmar yaudara mace ce. Kuma maganar cewa maza suna yawan yaudara, a'a, ba zan iya cewa ƙarya ba ne ba maza ba sa yaudara, amma sai nake ganin idan an samu matsala akan yi ƙoƙari a nemo menene ya haifar da wannan matsalar. So ita yaudara, idan har maza suna yaudara, ina ganin ku ainihin mata ku ne kuka assasa kuka sa mazan suke yaudara. Saboda yanzu dai mace ba za ka je wurinta ba sai ta nemi ta nuna maka cewa in baka da rufin asiri ba za ta aure ka ba. To kuma mazan nan mun yi yawa, ba auren nan, ana son a yi auren nan. So wani ya yi attempting ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ana yaudarar shi saboda da ya je ya bayyana ainihin zahirin ya yake, yarinya sai ta nuna ba za ta aure shi ba. Yau wani in ya je karɓo mota ta abokin shi ya zo gidansa ya burga, jibi sai ka ji an ce ana ɗaurin auren nan da shi. So kin ga idan neman sila muke, ku kuka haifar.
To wannan auren kuma ba zai yi ƙarkon da ake so ba saboda an shigo da yaudara a cikinsa.
Eh, ai dama ba mu ce babu yaudara ba, akwai ta. Ina son nuna cewa yaudarar asali ta samo sila ne daga ku mata, ku kuka tsuguna kuka haifi yaudara.
Idan namiji zai gane,
Kuka koya wa maza yaudara, kuma maybe ta iya yanzu suka zo suka fi ku iya yaudara.
To amma bari in tambaye ka Malam Salisu, me yasa ake yaudara?
To yanzu kusan abubuwan da na faɗa a baya, eh, maza suna son su yi auren nan.
ya faɗa ya ce saboda ba a yarda da su maza, to why not namiji ya ci gaba da zuwa a haka har Allah ya sa ya samu wadda za ta aure shi a yanda yake, ba sai ya yi yaudarar ba.
Ku kuma mata yanzu rayuwarku ta canja gaba ɗaya. Eh, abin da mata suka kasa ganewa shi arziki nufi ne na Ubangiji. Yau zaki auren saurayi ba shi da komai, maybe kafin shekara ta ƙare in Allah ya mishi nasibi sai kiga an samu arzikin nan tare da ke. Kuma duk macen da aka nemi arziki da ita, kusan zaman ya fi daɗi akan a ce ki zo gidan ki tarar da arzikin.
Ni dai yanzu ba an sami tambaya ta ba, Malama Aisha, me yake kawo yaudaran nan ne?
To idan muna so al'umma ta gyaru, kowanne ya haƙura da yin yaudarar, ya je a yanda yake.
Eh.
Idan wannan bata aure ka ba dan baka da kuɗi, wata za ta karɓe ka 100% ta yarda cewar arziki na Allah ne, ba duka aka tara aka zama ɗaya ba.
Eh, gaskiya
Hajiya, ba cewa
Saboda haka maimakon
ne.
ne abin da ya sa muke yaudara ba.
namiji ya tara mata 10 ya ce ya yaudare su, gwara ya dinga zuwa a zahirinsa, wadda ta ga za ta
Yauwa, ki gyara batun nan. Eh.
A yanda yake.
aure shi a haka ta aure shi, sai ka ga aure ya yi ƙarko, an daina samun mutuwar aure.
Eh, gaskiya ne.
To yanzu misali kina zancen mata 10. Yanzu dai a Najeriya ai bana jin akwai namijin da yake da sama da mata huɗu, ballantana a yi zancen 10. Ko da 'yan matan ne ma yanzu samari ba kasafai suke tara 'yan mata ba saboda ba yanda za su yi da su.
Kin yarda da shi?
Eh, yanayin tattalin arzikin ƙasar ai sai dai idan Hajiya ba za ta faɗa ba, amma maganar haka take.
Ai tattalin ƙasa samari ma ba sa kawo shi a ransu. Abinda suke ɗauka yaudarar nan kamar wani wasa ne suke yi wanda yake nishaɗantar da su a zuciyarsu.
Mm.
Shi yasa saurayin yanzu ba zai miki kyauta ba, ba zai sa wa mace kati ba, ba zai in ya kira ta ma yanzu zai ce gobe shi ita yake jira ta kirawo shi. Kaga in tana so a yi soyayya sai sun ringa vice versa.
Sai sun rinƙa yi. Eh, gaskiya, yau in ta yi gobe yayi.
Sannan wani saurayin kuma sai ya kintaci 12:30 an fara free call sannan zai kira ta, ya ɗauke mata hankali su cinye lokaci, ita bata yi bacci ba, ita bata tashi ta yi ibada ba. Haka za a cinye wani lokacin saboda ba shi da kuɗin da zai kira ta da rana, amma fa ba zai fasa wannan yaudarar ba.
To yanzu Hajiya, a alaƙa tsakanin namiji da
Shi gani yake yi abu ne yake nishaɗantar da shi, shi yasa.
Eh, gaskiya.
mace me ya kawo sa recharge card? Kyauta ya tana da kyau idan kai niyya za ka iya wa budurwarka ko kuma wacce kuke tare da ita, za ka iya mata kyauta saboda ka kyautata mata. To amma wannan bai zama dole ba. Yin kyauta da rashin yin kyauta ba shine yaudara ba. Yauwa. Yaudara dai magana ce kamar yadda kika faɗa, yarjejeniya ce. Mutum ya zo maka da fuskar cewa ya ga wani abu da kuka yi yarjejeniya tsakanin kai da shi kuke son ku cimma. Zai iya zama aure, zai iya zama alkawari na kasuwanci, zai iya zama dai wani abu wanda ɗaya zai yi ƙoƙarin biya wa ɗaya buƙata. To amma daga ƙarshe sai ɗayan ya zo ya ci amana, ya kasance wannan fuskar da ya zo da ita ba haka yake ba a zahiri. So maganar yaudara, kyauta
To malam, bari ban katse ka ba.
Eh.
Idan ka koma aurenmu na baya na iyaye da kakanni, ka duba za ka ga ai kyauta ita ce farkon abin da take nuna cewar ana son yarinya. Saurayi ba zai bi yarinya gidansu ya ce mata yana son ta ba, sai ya fara aika da toshi gidansu.
Idan kin fahimce ni, ba aibin hakan na faɗa ba.
Ko kuma ya ta aika da hidima cewar an ga yana nema. Ka bari na sauka.
Eh, ai kamar baki fuskanci abin da nake nufi ba ne ba. Eh, ina son ki fuskanci ni ne da kyau.
In na sauka sai ka ɗora naka.
Ina nuna miki kyauta da ita da babu ita. In dai har yarinya tana son ka tsakani da Allah, wannan ba zai sa ta ci ka yaudare ta ba saboda baka kyautata mata. Wataƙila a lokacin da kake zuwa wurin nata.
To ai ni ina ga Malama Aisha abin da take nufi a nan baka gane ba ne.
Abin da ya sa ba sa kyauta malama, saboda sun san ba aurenta za su yi ba, kuma sun haɗa 'yan mata 10 ba za su iya musu kyauta a lokacin gaba ɗaya ba.
Kace eh, eh.
Yanzu in kin duba za ki ga ko social network ana ta turawa cewar in azumi ya zo ga dabarar da za ka yi ka gudu daga gurin budurwarka, sai bayan sallah sai ka zo ku
Au?
A'a to ni dai wanda na gani,
shirya. Kaga wannan duk
Akwai
eh,
hanya ce ta yaudara.
wani eh gaskiya,
ni wanda na gani ba
Da ka san aurenta
gaskiya.
haka ba ne ba.
za ka yi, ko yaya za ka
Eh.
Za ka kukuta eh, eh ka sai mata.
kukuta, ko lemo da ayaba ne naira 500 ka sai mata ka kai mata.
Eh, eh.
Ai kyau an ce yana ƙara danƙon soyayya, kuma sannan an ce yaba kyauta tukuici.
Kuma kin san an ce ihsani ma yana ƙara danƙon soyayya ba shakka. Tukuici eh gaskiya ne.
In dai har iyayen yarinya sun yarda za su baka ita, ai ya kamata ka yi musu alkhairi.
Eh gaskiya.
Ba a hana ba. Mutan da ba ƙarfi ne da su ba, ba kuɗi ne da su ba, amma za ki ga wani in ya tashi neman aure ko ba shi da abin da zai kai gidansu yarinya, zai tattara abokansa a je noma gonar baban yarinyar, sai ya zo ya tara an nome. To kaga kyauta tana daga cikin abin da take nuna so na zahiri.
Ba shakka. Eh.
Amma yanzu da yake ba son ne na zahiri ba, to ba zai iya ba da kuɗinsa ba, sai dai ya zo da surutu, ya ta tsare-tsare yana maganganu
Sai yakan zo da abubuwa.
To Hajiya,
wanda suke na yaudara.
To kuma Malam Salisu sai hakan ma ya nace bari in tambaye ka wannan.
eh. Mm.
Akwai kuma matsaloli ko kuma in ce abubuwa munana da shi wannan yaudaran take haifarwa.
Mm.
Menene wa'innan matsalolin da kake ga akwai muna fuskantar?
Eh to ai ba a ɓoye suke ba, a zahiri suke.
Eh,
Shi misali yaudara dai saɓa alƙawari ne.
eh,
Yauwa, kuma tana kawo rarrabuwar kai, tana haifar da rashin yarda.
mm,
A waɗansu ma wuraren za ki ga abin ya kai har da hayaniya, za ki ga maybe tsakanin wancan dangi ko kuma wannan gungun na mutane da wancan gungun mutanen gaba ɗaya ba a shiri.
eh,
An daina gaisawa saboda maybe ɗaya daga cikin 'ya'yansu ya zo ya yi abu na rashin kyautawa.
mm.
Shine ita ainihin wannan yaudarar, walau daga ɓangaren namiji ko kuma daga ɓangaren mace.
Ko ɓangaren mace.
Tunda ba ita kalmar yaudarar da muke magana a kanta ba dai wai ɓangare ɗaya ne suke ba. Ni abin da nake ƙoƙarin na yi a nan shine ina ƙoƙarin tsaya ne a tsaka-tsaki. Ban yi denying cewa yes maza ba sa yaudara ba.
To kin ji Malama Aisha ya yadda maza suna yaudara.
Eh, to amma ku kun nace ne akan cewa ku ba ku, to alhamdulillah yanzu kin dawo kan layi.
Ni ma na yadda mata suna yaudara, maza suna yaudara. Amma tambaya ta kika ce wanda ya fi yaudara, na ce miki maza ne.
Wanda eh, eh gaskiya kuma
Eh to ai shi yanzu misali ma'aunin da za a yi la'akari da shi na cewa ga wanda ya fi yaudara. Tentatively ba za mu iya cewa yanzu ko ga wata majiya mai tushe da ta fitar da cewa yau maza ne suka fi yaudara ko mata ba.
eh kaman yadda Malama Aisha ta mana bayani ne a baya ai.
Duk hasashe ne muke muna faɗin ainihin yadda muke kallon abin a zahiri.
Abin yake ne eh gaskiya.
Yauwa. Eh, na faɗa yes maza suna yaudara, mata suna yaudara. Tabbas wannan magana haka take.
To yanzu
Amma ni dai ana wa tunani ina ganin ku ɓangaren ku mata a nan yaudara take kuma a nan tafi yawa.
to mun ji ka Malam Salisu amma ba mu yadda ba tunda ka sako mu a ciki ka ce duka mata.
Kuma bai ba mu hujja ko guda ɗaya ba.
Na kawo hujjoji na, ni ma kuma bai zama lalle da yadda da ku hujjojin ba.
To mun ji ka gaskiya.
Eh,
To tun
Kuma na ji ɗazu an kira shi ya ce yana zuwa, ƙila shi ma ta ɗaya ce, in an jima ta biyu za ta kirawo, in an jima ta uku ta kirawo, kaga dai ana jika
to duk
wanda ya kira
kenan.
dai yaudaran ne
Kibiyan
ni
kenan tun daga nan an samo shi.
mahaukaci.
abokin aiki ne ya kira ni ma ba mace bace ba.
To a gurguje dai bari mu wannan. Malam Salisu, to tunda abin haka ne ita Malama Aisha ta yadda mata suna yaudara.
Mm.
Kai ma ka yadda maza suna yaudara. To menene mafita?
To mafita dai guda ɗaya ce. Shi duk abin da mutum yake ya dinga duba Allah. Ka dinga tunanin cewa ko me kake idan su mutanen da kake yaudara kana ganin cewa ba yanda za su yi da kai, to Ubangiji yana kallon ka.
Eh, eh gaskiya ne.
Kuma ita rayuwa kusan duk abin da yake faruwa a rayuwa wani lokacin za ki kamar maimaici ne, tarihi ne. Yau idan ka yi abin da kake ganin ka cizguna wa wani, to kai ma nan gaba za ka haifa. Kuma idan ka haifa abin nan da kai a baya zai iya dawo wa naka 'ya'yan. Ko da kai abin bai faru a kanka ba zai iya samun 'ya'yanka ko jikokinka. So abin da ya kamata mutane su gane, duk wani abu wanda yake mara kyau ne mutane su guje shi.
Mm, mm.
Ko da abin nan ba zai taɓa rayuwarsu ba su, To zai iya bin rayuwarsa daga baya ko da su sun shuɗe.
Ko da
Eh, shine abin da ya kamata mutane su fahimta.
Su
Sannan kuma tsakanin mazan da mata, tunda dama ita da yaudara ana ganin tana faruwa ne tsakanin namiji da mace. Kowa ya sa Allah a zuciyarsa, ku mata ku ɗauki duniya a hankali. Aure ba dole sai kin aure mai arziki ba shine kika yi aure. Kai kuma namiji ba ya zama lalle ba ne ba dole sai ka je ka nuna kana da abin hannunka sannan za a aure ka, saboda duniya tana da faɗi. Akwai gidajen tarbiyya, akwai gidan da zaka je kana da shi baka da shi, in dai an yi bincike an gane kana da asali, ka san me kake, kana da sana'ar da zaka iya riƙe yarinyar nan, za a iya baka aure.
Za a baka.
Ke kuma mace, kamar yadda na faɗa a baya, rayuwa ta riga ta canja, musamman mu yanzu a ƙasar mu ta Najeriya. Babu wata ƴa mace ɗiyar Bahaushe da take son auren wahala. Ita 'yar Bahaushe yanzu abin da ya fi damunta a rayuwa shine wane gida za ta je ta huta. Bata san ya babanta ya zauna da mahaifiyarta ba, wace irin rayuwa suka yi kafin su samu abin da suke da shi a wannan lokacin da aka ɗauki ɗawainiyar karatunta har ta kawo matsayin da take.
Eh, gaskiya.
A'a, ita dai abin da take so yau a ce tana gidan Alhaji wane ko kuma tana gidan wani hamshakin ɗan kasuwa, ta kera sa'a a ƙawayenta. To mata yanzu ya kamata a ce su fahimci cewa wannan rayuwar.
To a da dai kan hadisin ma'aiki sallallahu
To mun ji ta
Sallallahu alaihi
alaihi
bakin
wasallam.
wasallama da ya ce idan za a nemi aure a nemi ma'abociya addini, shi ma namijin za a aure shi a aure shi don addininsa.
Sallam, eh. Eh.
Idan an ƙi wannan, duk abin da ya faru ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce za a ji ba daɗi.
Alaihi wasallam.
Saboda haka yaudarar nan a daina yin ta, kowa ya zo da zahirinsa yanda zai faɗi gaskiyar lamarinsa, yanda in an je gidan aure za a zauna lafiya, kowa a ci gaba da rayuwa cikin kwanciyar hankali.
Mm.
Amma yaudarar nan gaskiya ba ta haifar da ɗa mai ido. Ga abin da ya fi bani takaici a tsakanin samari da 'yan mata ta ɓangaren yaudarar nan, sai kaga saurayi ya zo har ana wani wai soyayyar shan minti.
A'a.
Wannan soyayya ta shan minti gaskiya ƙazamar soyayya ce wadda bata kamata a ce ɗan Bahaushe musulmi da musulma suna wannan soyayyar ba.
Mm.
Kaga idan an yi wannan kuma aure fa baya taɓa shiga. Ina so in jawo hankalin 'yan mata su gane. Duk macen, duk namijin da kika yarda yayi wannan soyayya ta shan minti da ke, wallahi al'azimu ba zai aure ki ba. Idan ya aure ki ma, to ba za ku zauna cikin kwanciyar hankali ba.
Gaskiya ne. Hankali ba, eh.
Duk sanda kuka tashi za ki zarge shi, zai zarge ki. To maimakon ai haka, ya fi kamata kowa ya zo akan gaskiyarsa. In an zo ba sai an daɗe ana soyayya sheɗan yana ta shiga tsakaninku ba, a samu a yi auren nan. Sai ku ga an je gidan auren komai aka yi lada ne, a maimakon a yi ta kwasar zunubi a yanzu.
Eh, gaskiya ne.
Don yanzu ta kai fa saboda yaudara samari sukan ɗauki kuɗin zance su kai gidan su yarinya a matsayin za su aure ta. Wannan sai ya ba iyaye dama su kuma su sakankance.
Sai su sa kai cewan za a ba su.
Ita ma yarinyar sai ta sakankance, duk abin da ya ce yana so sai ta yadda. Ko ya ce za a je gidan abokinsa ko za a je gaida yayarsa, daga nan sai ya yaudare ta.
Eh.
Wani ma wallahi daga gurin ba za ta ƙara ganinsa ba, ya bai kuɗin zancen.
Kuma sai a ƙare a yaya.
Shi dai ya more manufarsa ya tafi ya batta.
Mm.
Kin ga wannan iyaye mu kula, iyaye mu kula, mu ake bari da dafi, mu masu 'ya'ya mata mu ne abin zai zo ya dame ki.
To gaskiya ba ƙaramin ƙazanta ba ne wannan.
Saurayi in ya tafi, wani saurayi ma wallahi iyayen ƙarya yake samowa. Su dai kawo yar 20,000 ce 10,000 a ce kuɗin zance.
A ajiye kuɗin zance.
Ke kina murna da yarki ta samu miji, shikenan yau ya ce za a gidan abokinsa sai ki ce to shirya ku tafi.
Bayan kuma
In sun tafi nan baki san me za a yi ba. In yarki ma ta samu tarbiyya, suna da abubuwan da suke zubawa a cikin lemu. Saboda fa ƙwarewar maza a yaudara nake gaya muku.
mm.
Za su zuba a ruwan sha ko a lemo ki sha, sai su yi abin da za su yi, sai ya gudu, ba za ki ƙara ganin shi ba. 'Yan mata a rage kwaɗayi, a daina kawo wa saurayi buƙata ta cewar anko wane ne. In kin nuna wa saurayi kina buƙatar abin hannunsa, to tabbas zai yaudare. Ma saurayi kuma ka ji tsoron Allah a duk inda kake. Ka je da gaskiyarka sai ka ga aurenka ya samu lafiya, kuma har tsawon rayuwarka za ka ga ba a zo an yaudari 'ya'yanka ba.
To Malama Aisha, mun gode sosai da wannan ɗan faɗakarwa da kika yi. Ina fata samari da 'yan mata za su ɗauki darasi a wannan tattaunawar da muka yi. Duka duka kuma ƙarshen abin da ya sawwaƙa kenan a cikin shirin namu na wannan sati. Ku biyo mu ko ku kasance tare da mu wani shirin namu insha Allahu, inda za mu ɗauko wani sabon maudu'in kuma mu tattauna a kai. To Malama Aisha, ko za ki sallama da baƙi?
Salamu alaikum.
Malam Salisu?
To masu sauraro, sai wani jikon.
To masu sauraro, a kula.
Shirin zamantakewa kuka gani kenan tare da Aisha.
Amma kafin mu je wannan abin da za ki kai mu, sun yi magana akan yadda ya kamata a yi neman aure.
Ƙwarai kam.
Me za ki ce da dangane da wannan al'amari?
To, ai yanda dai masu kallo suka gani, kowa da nashi ɓangaren. Amma gaskiya ita ce, zamani in ya canza, an ce in kiɗa ya canza dole rawa ta canja.
Na'am.
In zamani ya canza, yanayin abubuwan sai ya canza, duk da duk yanda canji zai zo kai ya saɓa ma addini.
To amma kuma dai To amma kuma dai haka ne, sai dai kuma kin ga a wancan ana yin shi a al'adance ne. To amma kuma da addini ya zo sai ya nuna wa al'umma yadda ya kamata su yi. Ka nemi izini, ka yi ko ma mene ne dai mai kallo ya rage naka, ka zaɓi abin da ya dace gare ka.
Ƙwarai. Ƙwarai. To yanzu jama'a za mu je mu shaƙata mu ɗan huta hutunmu na takaitaccen lokaci. Ku kasance tare da mu.